Ta yi wa kanta wannan ƙibar. Ana nan ana nan, a kwana a tashi babu wuya a wajen mai yawan rai, sai ya kasance har ƙawayen Farha, Zara da Nana gaba ɗayansu sun yi aure. Sannan kuma gashi girma ya fara kama Farha, domin har ta fara ɗan manyanta, amma babu wanda ya taɓa zuwa ƙofar gidansu da niyyar wai zai aure ta ko kuma yana son ta. Hakan ya ɗaga wa Farha hankali domin ba ta jin daɗi. Amma kuma sai ta zauna ta yi tunani, to menene abin damuwa? Da aure da mutuwa dukka na Allah ne. Idan Allah ya yi tana da rabon yin aure, to tabbas za ta yi aure duk da yanda jikinta yake. Idan kuma Allah ya yi ba za ta yi aure ba, to fa ko da a ce ita ɗin ba ta da ƙaton jiki, ba fa za ta taɓa yin aure ba. Bayan ta je kasuwa, sai ta tarar da wannan ƙawar tata mai suna Nana. Sai Nana ta fara yi mata magana tana cikin murmushi, tana cewa da ita, "A'a, Farha, har yau ana nan kenan, har yau babu mashinshini, ana nan ana jiran auren ɗan sarki. To ma ga a yanda ɗan sarkin zai zo ya aure ki a yanda kike ɗin nan. Da ma za ki yi ƙoƙari ko ɗan motsa jiki ne ki yi ki rage ƙiba, to wataƙila da kin samu auren ɗan sarkin." Sai ta ƙyalƙyale mata da dariya. Ita kuwa baiwar Allah wato Farha, kwata-kwata bata kula Nana ba, bata kuma tanka mata ba, sai dai ranta ya ɓaci. A haka nan ta yi wucewarta daga kasuwan nan ta koma gida. Ko da ta je gida, maimakon ta samu farin ciki a gidan, amma ina, sai ta tarar da mahaifiyarta a kicin tana girka abinci. Sai ta ce da ita, "Mama, na dawo." Maimakon ta karɓe ta da farin ciki da kuma girmamawa, amma sai ta fara yi mata faɗa. "Wai ke dan Allah ba kya jin kunyar kanki? Dukkanin sa'anninki sun yi aure, ke kuwa haka za ki zauna ke kaɗai? Ba kya tunanin a ce wata rana ya kamata a ce ke ma kin yi aure kin ga 'ya'yanki? Kullum sai ƙiba, ki ta cin tsiya ba za ki rage ci ba, ko da za ki rage ɗan ƙiban nan ki samu ke ma ki auru? Eh, kin fi so ki zauna ke kaɗai? Dukkanin sa'anninki sun tafi?" Sai farin ciki da annashuwar da yake fuskar Farha sai ya ɗauke da baƙin ciki. Tana tunanin cewa ai bai kamata ma ta ga laifin ƙawayenta ba, tunda har gashi mahaifiyar da ta haife ta ma ita ma ba ƙyale ta ta yi ba. To me yasa ma za ta ji haushin ƙawayenta? Sai ta ce da ita, "Mama, ni fa ba aure ne ba na so ba, amma na fi son ki kwantar da hankalinki. Da aure da mutuwa dukkaninsu na Allah ne. Kuma ƙiban nan fa ba ni na yi wa kaina ba. Ko yaya zan ƙi cin abinci tunda haka jikina yake, to fa tabbas dole ne sai na yi ƙiba." Sai maman nan tata cike da haushi da kuma rashin jin daɗi, sai take cewa da ita, "To ai shikenan, sai ki je ki ta cin abinci, dan Allah dan Annabi ki ƙara biyun haka ma, ki zamana ƙofa ma ba kya iya shigewa ta ciki, tunda haka kika zaɓa ma kanki." Sai Farha ta zuba uban tagumi, ta rasa yanda za ta yi. Duniyar gaba ɗaya ta yi mata zafi, babu abin da take yi ta ji daɗinsa. Hakan ya sa wannan dalilin ya sa ta tashi daga wannan kicin ɗin, ta tafi zuwa daji, tana ‘yan tafiyarta tana ‘yan waƙe-waƙenta, ko za ta ɗan ji sanyi a cikin ranta. Tana cikin wannan tafiyar ne sai ta hangi wata tsohuwa mai rauni a zaune. Sai tsohuwar nan ta yi mata magana, sai ta ce da ita, "Baiwar Allah, ko za ki taimaka min da ruwa na sha don Allah? Kin ga ƙishirwa nake ji, amma ƙarfina ya ƙare, ba zan taɓa iya zuwa kogi domin na ɗeba ruwa ba." Da Farha ta ji haka sai ta tafi.